Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. 'Yar Najeriya, kashi na huɗu.
Sai kawai ya fita ya bar ɗakin zuciyar kowannensu na tafasa. Ya nufi ɗakin Nusaiban, ganin har lokacin Hasnan bata fito ba. Ya duba cikin ɗakin bai ganta ba, sai ya ƙarasa ƙofar toilet ɗin ya ɗan ƙwanƙwasa ƙofar. Amma shiru, babu Hasna, babu alamarta. Da sauri ya fito waje yana tambayar mai aikin tani da ke shanya, ko ta ga wata farar yarinya da uniform. Sai ta ce masa ai ta fita tun ɗazu. Da haka ya ƙarasa gurin mai gadi da sassarfa yana tambayar shi mintuna nawa da fitar yarinyar. Mai gadi ya ce mishi ba za ta wuce minti 5 ba. Sai ya koma ya faɗa motarsa, ya yi ribas ya nufo gate ɗin a guje. Tuni mai gadi ya wangale masa gate ɗin tun bai ƙaraso ba. Shi kuma ya murza mota ya fice da gaggawa. Tafiya yake a gefen titi yana mamakin me yasa Hasna'u za ta yi masa haka. Daga ki sallah ki fito, sai ki kama hanya alhalin biki san kowa a cikin garin Kano ba. Ba mamaki ɓacin ran abin da Nusaiba ta yi mata ne yasa ta ga gara ta yi tafiyarta. Wata zuciya ta bashi amsa. Take gumi ya shiga karyo masa, da ya tuna ya karɓo ta ne amana a wajen kawunta. Idan bai ganta ba me zai ce masa? Ko ɗaure shi aka yi bashi da wata hujjar kare kansa, tunda har firinsifal ɗin makarantarsa ta san suna tare. Bai kai ƙarshen fita daga layin ba ya hango ta tana tafiya a gefen titi, tana ta zuba sauri kamar za ta tashi sama. Ya yi maza ya sha gabanta da motar, ya sauke gilas daga ciki ya ce Hasna'u. Yadda ya kira sunanta da rauni, sai zuciyarta ta ƙarasa karyewa, dama idonta cike yake da hawaye. Sai zuciyarta ta ƙarasa karyewa, dama idonta cike yake da hawaye. Idan har kin yarda ni yayanki ne sahib, kuma ba zan cutar da ke ba, to ki taimaka ki shigo cikin motar nan mai da kawu Sama'ila amana da na ɗauko. Daga nan sai ki yanke duk hukuncin da kike so akan alaƙar mu. Amma ni ta fanni na ba gudu ba ja da baya wajen zamowa bango abin jingina ki. Ki yi haƙuri, ko me ya faru ni na jawo miki. Idan dama kin ce ba za ki je ba saboda gudun haka. Ni kuma ba don komai na takura sai kin je ba. Dan ina so ki saba da karɓar ƙalubale daga mutane kowane iri, mai daɗi ko mara daɗi. Rayuwar nan da kike gani ba ta taɓa tafiya sai da ƙalubale. Ko da a ce kuwa ke kika fi kowa kyau a duniya, sai an samu wanda zai ce kyan nan naki ba alkhairi ba ne. Don haka ina so ki buɗe zuciyarki, ki koyi shanye duka da duk wani ɓatanci daga mutane. Shigo mu tafi kin ji Hasna'u. Idan ta ce zuciyarta bata ragargaje da dukkanin kalamansa ba ta yi ƙarya. Haka idan ta ce bata yarda da duk abin da ya ce ba ta cika butulu. Amma abin da bai sani ba shine, ba abin da Nusaiba ta yi mata ba ne ya sa ta barin gidansu, sai dan tana son ta kawo ƙarshen alaƙar su. Alaƙa da ta fara lura ba za ta haifar mata ɗa mai ido ba, kuma ƙarshen ta nadama zai zama. Ki nemo majanyi da zanin goyo, ki fara shirin goya zabiyu, domin wannan zabiyar ita ce uwar ‘ya'yana insha Allah. Waɗannan kalamai su ne suka fito da ita daga gidan Wamako ba tare da wani tunani ba, domin bai yi kalaman da sigar za a ce wasa yake ba. Haka yanayin muryarsa a lokacin da yake furta su, kaifinsa ya fi na takobi. Domin magana ta fito ne kai tsaye daga ƙarƙashin zuciyarsa ba tare da shi kansa ya san yayi ba. Amma a maganarsa ta yanzu, ya ce zai bata zaɓi akan alaƙarsu. Fatansa kawai ta yi masa alfarma ya mai da amanar da ya ɗauko. Idan ko har zai bata wannan damar, to yau ce rana ta ƙarshe da alaƙarsa za ta ƙare. Allah dai ya kai su gida lafiya. Da kansa ya fito ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ya maida ya rufe, sannan ya koma ya shiga mazauninsa. A yadda yake tuƙin motar kamar tayoyin sun yi faci, kuma a gefen titi yake tafiya don gudun kada na bayansa su zage shi. Ji yake kamar kada ya maida ta wannan gidan nasu, da babu abin da za ta fuskanta a ciki sai wahala, tunda babu sanyin idaniyarta inna. To idan bai kai ta gidan nasu ba, ina zai kai ta? Ko dai kawai ya gudu da ita ne ya nema mata wani matsugunin. Anya idan ya hakan kawu Sama'ila zai taɓa yafe masa? Ya yarda da shi, ya amince masa, don haka gara ya tabbatar da wannan yarda. Ya tabbatar masa har yanzu cikin 'yan adam akwai masu amana. Sai da suka hau babban titi ɗoɗar sannan ya tuna ba ta son AC, da haka ya saurin kashewa. Ya kunna mata ƙira'ar Kusairi cikin suratul Ali Imran, kamar ya san surar da take matuƙar so kenan, kuma ita suke a islamiyyarsu ta Unity, wanda daga ita sai Baƙara, sai saukarsu, wadda zai yi daidai da kammala SSCE ɗinsu. Sai ta bin karatun a zuciyarta, tana jin wata irin nutsuwa na shigarta. Tsoron Allah ya ƙara samun gurbi a ranta. Ta ji da masu dawwama suna wannan tafiyar ita da Sahib. Wataƙila kuma daga yau ba za ta ƙara ganinsa ba, don ta riga da ta yanke wa kanta kawo ƙarshen alaƙarsu. Kada tausayi da jin ƙai irin nasa su sa ya saki layi, ya hau kan turbar da dukkansu ba za ta ɓulle musu ba. Sun tsaya a Wudil, ya siyo mata soyayyen kifi, ragon ruwa da ruwan sha. Daga shi har ita an rasa mai magana. Zakata kaɗai ke kiyasi.
Kowane kuma da abin da yake kiyastawa daban da na ɗan uwansa. Ita tana tunanin hanyar kawo ƙarshen alaƙar su, sai kuma yana tunanin hanya mafi dacewa ta mai da alaƙar tasa ta dindindin. Sai a lokacin da ya aje mata kifin ta ji ƙamshinsa ne, ta ɗan motsa kaɗan kafin ta ce, "Bana cin kifi, yana sa ni wabi." Ya dube ta a hankali da limsassun idanunsa ya ce, "Dama shi ya sa na so wannan tafiyar, don in san abubuwa da yawa da kike so da waɗanda ba kya so. Sannan a 'yar tafiyar nan ta kwana ɗaya, na san da yawa, ga tsoro kamar farar kura." Ta ɗan yi murmushi tana juya kanta gefe, amma bata ce komai ba. Ya ci gaba da tuƙi har suka kusa Albasu. Lokacin 6 na yamma ta yi. Ya tsaya a garin Albasu, ya saya mata lemon Lakasera mai sanyi guda biyu, sannan ya shiga wani shago ya dinga yin siyayya. Sabulun wanka da na wanki, omo, clean, brush, turare, Hypo, Dettol, Vaseline da sababbin pant, Always, Indomie, kayan tea da kuma slippers. Ya zubo a wata babban leda ya saka a kujerar baya. Sannan ya je bi jam'in sallah magariba da ake a ƙofar shagon. Bayan sun idare ta yana faɗin, "Yi haƙuri na baki kina ta jira, yayin naki ne akwai ƙailula." Ta yi murmushi tana faɗin, "Sallah fa kai, kuma ai tana gaba da komai, haka innata take gaya min." Sai kawai ya juya da kansa kamar bai ji me ta ce ba, zuciyarsa na kokawa da hawayen da ke son sako masa. Daga nan ba su ƙara magana ba har suka shiga Kacako. Ganin kawai ta ya ɗauki hanya babu tambaya, domin tuni ya riƙe gidan Kawu Sama'ila. Ƙugin ƙarshe da mota ta yi a ƙofar gidan Kawu Sama'ila ne. Ga yara suna ta wasan dare, an kunna a ci balbal. Wasu kuma suna gefe suna sayar da soyayyen gyaɗa marau-marau. Hasken mota ya sa duka suka dare suna ihu. Duhun dare da ya shigo ya sa ba su san waye a cikin motar ba, dan sai biya kashe fitilar. Ta juya da zumari masa godiya, sai ta hango idanunsa cikin hasken farin wata, suna wani irin sheƙi da maiƙo kamar na hawaye, amma dai ba su gangaro akan kumatunsa ba. Ta ce, "Yayi sai ba ni da bakin da zan gode maka, sai dai in ce Allah ya maka sakayya da aljanna maɗaukakiya, ya ji kanka kamar yadda ka ji ƙaina, Allah ya shige maka gaba akan dukkanin al'amuranka, ya baka duk abin da kake nema duniya da lahira." Sannan ta murɗa hannun ƙofar da zummar ficewa, amma sai ta ji ƙofar a rufe, sai ta jiyo ta dube shi da alamar tambaya. Ya langabar da kai ya ce, "Abu ɗaya nake nema a rayuwata, ki taya ni roƙon Allah ya zama mai sauƙi a gare ni gurin mallakarsa. Don ko ta ina na duba na hanga na gaba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai duk da haka ban fidda rai ba, kuma ba zan ja da baya ba. Sannan gabana bai faɗi ba, tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce la taqnatu min rahmatillah." Hasna'u ta yi murmushi. Shi ɗin tsayayye ne, kuma dama ta tsani ragonta. Tana son mutum mai yarda da kansa da jajircewa akan ra'ayinsa. Idan alkhairi ne a gare ka Allah ya baka, idan ba alkhairi ba ne Allah ya musanya maka da mafi alkhairinsa. Ka dinga sa togaciya a addu'arka, saboda ba duk abin da muke so ba ne yake zame mana alkhairi. Ta sake ƙoƙarin buɗe ƙofa, amma ta ji ko gezau. Ta jiyo ta sake dubansa a karo na biyu, sai dai wannan karin jiwo da ta sai da ta yi nadama. Dan idanuwansa masu ƙyalli kamar hasken wata ɗan daren 14. A cikinsa akwai wani irin yanayi mai wuyar fasara wanda bata taɓa ganin cikin ƙwayar idon kowa ba. Murya tana ɗan rawa ta ce, "Don Allah ka buɗe in fita yayi Sahib. Nan ƙauye ne, bai kamata mu ta zama a cikin mota ba." Cikin wata irin murya ƙasa ƙasa ce, "Idan kuma muka fito muka tsaya a zaure a ce na zo zance ko?" Zance? Hasna'u ta maimaita kalma cikin sigar tambaya, don kuwa da gaske bata gane mata ba. Eh mana, idan na fito muka tsaya a zauren kuma na magana ai ya zama zance kenan, irin na saurayi da budurwa. Sai ta yi saurin lulluɓe fuskarta da hijabinta tana faɗin, "Dan Allah ka buɗe min ƙofar ya Sahib." An ƙi a buɗe, sai kin gaya min sunan saurayinki tukunna. Ya ilahi, Hasna'u ta faɗa a fili, amma ta kasa sauke mayafin nata ta buɗe idanta. Shi kuma ya ce ba zai buɗe ƙofa ba sai ta gaya masa sunan saurayinta. Da dai ta ga lokaci yana ja, sannan yaran gidansa sun fara taruwa suna shafa mota. Sai ta yi ƙasa da murya kamar mai raɗa ta ce, "Banda abin kawa zai so zabiya. Ni fa ka san Allah, ban taɓa yin magana da wani namiji ba bayan malamai na na class ko na staff room. Wannan ma kwata-kwata baya cikin tsari na." To ai ko ya zama lalle ki sa shi a cikin tsarin ki. Saboda a wannan gaba da kike gab da gama makaranta, ko dai ki zaɓi miji ki gabatar wa kawo, ko kuma ya aura miki duk wanda ya ga dama. Cikin ranta ta ce, ashe kuwa za mu shata babban layi ni da kawu. Dan nan kusa ban ga ranar aure ba, dan daga ni har ina karatu muke so in yi. Sai biye murmushi, domin mutum ne shi mai ƙarfin ji. Abin da take zaton a zuciya ta faɗa ya gama shigewa kunnensa tas. Ya kuma gamsu da abin da ta ce ɗin, ba za ta bari a mata aure yanzu ba. Kafin nan shi ma zai yi tunanin mafita ga rayuwarsu, ko da kuwa hakan na nufin ya ɗauke ta ne ya gudu da ita inda babu kowa nasa a ɗaura musu aure idan har mama ta ƙi. Ka yi wa Allah ya sai ka buɗe min ƙofar nan in fita, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Sai na gama kallon matata tukunna.
Ai kuwa Hasna'u bata san lokacin da ta buɗe idanuwanta masu kalar bulu tana kallon shi ba. Kallon mamaki, tsoro, haɗi da firgici. Wannan su ne kalaman da har abada ba za ta manta ba, domin su ne mabuɗin littafin ƙaddarorinta masu daɗi da marasa daɗi. Su ne kuma suka mai da zarar bunu ta zama babbar magana da ta kai ta har matakin da take kai a yanzu. Ya lura da irin kallon da take masa na firgici da tsoro, da haka ya limshe mata limsassun idanunsa tare da ɗaga girarsa guda ɗaya. Sannan ya saki mabuɗin motar ya fita, ya zagaya ya buɗe mata, amma sai ta kasa fitowa don ji take kamar an sa gulu ne an manne ta a kujera. Bai takura mata ba, ya koma but ya sauke mata kayanta yana baiwa yara suna shigar mata da su gida. Suna ta ihun gazabiya gazabiya ta dawo. Wani baƙin ciki ya zo ya tokare sai a ƙahon zuciya. Me yasa al'umma ba za su kira mai nakasa da ainihin sunansa na yanka ba, sai dai a kira shi da inkiyar sunan nakasarsa? Suna gama shiga da kayan sai ga kawu Sama'ila ya fito da sauri da far'arsa yana mara balale da mutanen Kano. Ya ba shi hannu don su gaisa, amma sai da sai ya tsuguna sannan ya miƙa masa nasa hannun suka gaisa cikin girmamawa. A yi haƙuri kawu, mun yi dare. Hakan ya faru ne bisa layin da muka samu a wajen ganin likita. Kawu ya ce a haba ba komai, ai na san yadda ganin likita a Kano yake. Don kwanaki ni ma da ido ya matsa min ai na je Murtala, kada ka so ka ga wahalar da na sha, yanzu ma ni ban dawo gida ba. Sai ya maida dubansa ga Hasna'u da ta fito daga cikin motar jiki a mace kamar wadda ta sha duka. Sannan ya maida dubansa ga Saibi ya ce ka faɗa mata ne? Da sauri Saibi ya girgiza kai ya ce a'a kawu, gara dai kai ka gaya mata da kanka. To babu laifi, ka je kawai, Allah ya kiyaye hanya. Na gode, Allah ya maka albarka. An yi gilashin ne? Eh an yi, jibi zan karɓo in kawo insha Allah. Babban abin da yake burge shi da yaron kenan, komai zai ce sai ya haɗa da kalmar insha Allah. Daidai lokacin da Hasna'u ta ƙaraso tana gaida kawu, ya dube ta da tausaya ya ce shiga gida, ga nan tahowa, ki ce wa Hajja ta baki abinci. Ai ya siya min abinci na ci kawu, sallah dai kawai zan yi in kwanta in huta. Kawu ya ce to maza ya albarka. Kun yi sallama da shi ne? Maimakon ta bashi amsa sai ta yi sauri ta shige cikin gida. Sai biye murmushi ya ce ai Hasna'u ba ta son magana kawu, in ma ne mata sai ta ga dama take amsawa. Kawu ya ce haka take fa, uwarta ma Allah ya ji ƙarai haka take, sai su wuni ba su kula kowa a cikin gidan nan ba, shi yasa san ba su da abokin faɗa, ba su da abin yi sai sana'a sayar da abinci da surfansu. Sai biye nisa kafin ya ce kawu a gaya mata cikin lallashi da kyakkyawar siga, a nuna mata dukkan mu 'yan haka ne, innata ba ta yi gaggawa ba, mu ma kuma duka jiranta muke. Kawu ya ce ba komai, na san yadda zan bi da ita, je ka kaji kar kai dare, gashi ba iya kwanan zaure za ka yi ba, da ka kwana a ɗakin sa Hassan, in ya so da sassafe sai ka tafi. Sai biye murmushi yana faɗin ba wai kwanan ne ba zan iya ba a nan, wata rana zan zo na kwanan, yanzu ina kan uzuri ne kawu. Kawu ya ji daɗin abin da ya ce, ya ta saka masa albarka. Kawu bai koma gida ba sai da sai ya ja motarsa ƙirar Kia Picanto a hankali ya bar harabar gidan. Sannan ya juya ya nufi gida, zuciyarsa cike da ƙaunar yaron da kuma alhinin abin da zai gaya Hasna'u. Mutuwa mai tona asiri, wanda ya rasa uwa shi ke da kuka. Hasna'u na shiga gida kai tsaye ɓangarensa tana fada sassarfarta. Hajama ta kawo tana zaune a ƙofar ɗakinta tana kallonta ta shige, amma bata ce mata komai ba. Kayanta ma da aka shigo da su duk Hajjan ta sa an tile mata su a ƙofar ɗakin innata, don ma kada a fara cewa ɗakinta za ta zauna. Tun daga ƙofar sassan take ta kwaɗa sallama tana faɗin inna kina kusa? Inna gani na dawo. Ta sa kai a rumfar, amma sai duhu ne duk ya bakunci idanuwanta. Inna biki kunna a ci balbal ɗin da kika saba kunna ba ne? Ko me ya faru? Ina lafiya kike zaune a cikin duhu haka? Wai kina ina ne? To ko gyaran murya ki mun mana idan sallah kike yi. Ta faɗa tana lalube a cikin ɗakin. Sai ta jiyo gyaran murya kawo daga bayanta yana haska tocila yana tahowa. Bayan ya ƙaraso ya ce Hansai, ɗauko kayanki ki biyo ni. Cikin damuwa ta ce kawu ina ina ta ne, ko bayi ta zaga. Kawu ya gaba bai kula ta ba, sai ta bi shi da ɗan gudu-gudu cikin alamun ta fara shiga ruɗani, har ta riga shi shiga ɗakin nasa. Saura kaɗan ma ta bangaje shi. Ya zauna yana haska idanuwanta masu kalar bulu da ke sheƙi kamar na mage. Kafin ya ce zauna Hansai, kuma ki bani hankalinki kin ji? Hakika Ubangiji baya ɗora rai abin da ya san ba zai iya ɗauka ba. Ya san za ki iya, shi yasa ya ɗora miki. Hansa'u ta fito iyakacin ‘yan ƙananan idanunta iyakacin girmansu tana kallon kawu Sama'ila. Ya ci gaba da cewa kullum nafsin za'iqatul maut. Daga ni har ke ba mu tsira ba. Jiranta muke. Yanzu ne, gobe ne, an jima ne, tana tafe, kuma ba za mu taɓa guje mata ba, sai in har lokacin bai buga ba. Hasna'u dai kallonsa take tana jira ta ji ƙarshen wannan wa'azi da bata ga dalilinsa ba. Daga tambayarsa ina inna? Kawu ya ci gaba da jawo mata aya da hadisi yana fassara akan muhimmancin yarda da hukuncin Ubangiji Mai daɗi ko mara daɗi, wajibi ne ga dukkanin musulmi, wanda ya yarda Allah shine mai bayarwa kuma mai karɓa a duk sanda ya so. Ya kasa fitowa fili ya faɗi magana da ke ƙunshi a bakinsa, sai dabur-dabur yake. A ransa yana faɗin da na sani na shigo tare da sahibi, na ga ya fi ni kaifin harshe. Ita ko bata katse masa hanzari ba, har sai da ya rasa sauran hadisin faɗe, sannan ya nisa ya ce, Hansai, Zulai ta sha jinya ta wata 2, masassara ta kwantar da ita, babu irin maganin da ban siyo mata ba. Sannan an yi jiƙe-jiƙen har babu adadi. A ƙarshe dai dole na kwashe ta na kai ta asibiti a birni. Kwanan mu 2 da dawowa daga asibitin, har jikinta ya yi kyau. Don likitan ya ce typhoid ne ya kama mata hanji, kuma an ɗora ta akan gwaje-gwajen da suka dace. Kafin a kai ga yi, da safe na shiga don in kai mata koko, sai gani na rai ya yi halinsa. Hasna'u ta rintse idanuwanta kafin ta ce, Kawu, menene rai ya yi halinsa? Kawu ya ce, halinsa mana na baƙon kan hanya. Ya koma inda aka turo shi. Ta rasu. Zai ci gaba da wa'azi sai gani ya Hasna'u ta miƙe ta fita da gudun gaske. Ɗakinsa ta koma tana ta lalube tana kiran sunan Inna, da iyakacin muryarta, da iyakacin maƙogaranta. Wanda hakan ya janyo hankalin al'umma gidan, duk aka taho sassan. Kawu ya zo ya kama ta ganin tana ta buga kanta a bango, har goshinta ya fashe. Ya yi saurin riƙe ta yana faɗin, Hansai ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kar Allah ya fushi da ke. Ina, Hassana bata ji ma me yake cewa ba, ga jini da ke fita daga goshinta. Duk da cewa fatar Zabiya bata da ƙarfi, ita ɗin ma ta buga kanta sosai a bango, da fatan Allah ya ɗauki ranta kafin abin da kawu yake faɗa mata ya zama tabbatacce. Kawu ko ya riƙe ta tamo yana ta ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai gushe yana yi ba har sai da ya ji ta kama, sannan bai sake ta ba, har sai da ta silale don kanta ta yi ƙasa. Ko da ya duba sai ya gabata numfashi. Ganin haka yasa Hajji ta ce, Hassan yi maza ka kawo ruwa kar 'yan mata mutu mu shiga uku. Hassan ya wani kalle sai ya watsa yana faɗin, Hajji dan Allah ku barta ta ƙarasa, kowa ma ai ya huta. Haba, idan ta rayu me za ta yi mana banda ƙara baba nauyi. A bashi ya ji da mu mana, mu lafiyayyin da muka zame masa dole. Haba da Allah, ku barta kawai ta bi uwata. Jan haka ya sa kawu ya saki Hasna'u ya kan Hassan da mugun gudu, amma sai Hassan ɗin ya saurin gocewa, kawu ya faɗi. Dan babbar riga ce a jikinsa, sai ta taɗiye shi, kuma ya bugu sosai. Hajji ta ce, O ni Hajjo, duk akan wannan zabiya zaka halaka kanka? To wallahi ni ‘ya'yana ba su shirya zama marayu ba, don haka ka san inda zaka kai zabiyarka. Kawu ko bai san sanda ya fashe da wani irin kuka ba, ya dawo kan Hasna'u yana ta ɗingishi. Atika autar Hajji ce ta ji tausayinsa ta kawo masa ruwan, ya shiga shafa mata a fuska yana kiran sunanta. Hansai, Hansai, Hansai ‘yata. An ɗauki lokaci kafin Hasna'u ta yi ajiyar zuciya. Shi ma kawun ya yi, sannan ya kwance ɗan kwalin da ke kanta ya ɗaure mata goshinta. Daga nan ta miƙe zaune, sai kuma ta ja gefe ta sa kai a tsakanin gwiwoyinta ta soma kuka. Hakika kuka rahama ne ga ɗan adam a lokacin da zuciyarsa ba ta da wani sassauci. Hasna'u ta yi kuka, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Kuka irin wanda bata taɓa yi ba a rayuwarta. Kukan sabo da kewa, kukan ƙauna da soyayya, kukan da ba zai dawo da uwa ba. Balle uwa irin tata, da ta sadaukar da rayuwarta don inganta tata rayuwar. Hajji da 'ya'yanta ko tafiyarsa suka yi suka ƙyale ta a nan, amma kawu a kanta ya kwana, don ya kasa tafiya ya barta a cikin wannan mawuyacin halin. Shi ma sai a lokacin mutuwar 'yar uwar tasa ta dawo masa sabuwa fil, suka haɗu suka yi ta kuka shi da Hasna'u. Bai fita ba sai da aka kira sallar asuba. Bayan ya zuba mata ruwa a buta, ya roƙe ta ta yi sallah ta yi wa uwarta addu'a, don ita ce kaɗai a tsakaninsu yanzu. Hasna'u ta yi alaula ta tada sallah, amma ko da ta yi sujada, sai ta kasa addu'ar komai sai kuka.
Lallai Hasna'u kya yi kuka, domin babu kamar uwa, balle ke da kika shaƙu da ita. To muna miƙa ta'aziyar inna a gare ki, muna kuma fatan Allah ya baki haƙurin rashi. Ko ya rayuwar Hasna'u za ta ci gaba daga nan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.